Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa. Kashi na 43. Ranar da ta tafi ina kwance a ɗaki da rana. Mashkur na gabana yana barci. Waya ta riƙe a hannuna ina duba status. Na Khadija da na duba ta ɗora wasu kaya sun yi matuƙar tafiya da ni. Take na zaɓi waɗanda suka yi ma na tambaye ta kuɗin su. Ashe tana kusa. Stickers ta turo min ta shegantaka sai ta biyo ta da cewa mai jego har an gama wankan ne za a koma ofis? Na ce i. Nan da nan sai ga kiranta dariya take ta yi tana ƙarawa na ce ni dai dan Allah nawa kuɗin su? Ta sanya kuɗin kowanne a jikinsa a maimakon huɗu da na zaɓa ta zaɓar min wasu huɗun ta ce su ma za su yi min kyau amma in bayar da kuɗin shidda. Tabbas akwai tsada sai dai sun ci kuɗin su. Riga da wando ne huɗu masu siket ma huɗu. Ta ce ki aiko mai aikin ki ta karɓa maki. Na ce a'a ƙyale wannan mai aikin Anti Farha dai. Ki dai ba Laraba ta kawo min. Ta ce Laraba ta je kasuwa. Ta kawo min idan ta dawo. Idan na ji shiru kuma za ki ji kira. Maka ajiye waya na rufe ido ina kallon hoton salon da Anti Farha ke ma salon hoton da Anti Farha ke ma ya Safwan idan na fita ba shi abinci wanda bai taɓa yarda ya ci sai na zuba mashi yayin da ni kuma Inna Jamila ta sanya ni yawo da rufa. Ina nan kwance sallamar su Khadija na fito falo na same su. Leda ta miƙo min mai ɗauke da kayan da muka yi magana na ce ina Laraba. Ta ce shiga kawai. Shiga kawai na yi gidan Hafsa. Na ce mu zo wurinki. Hafsa ta karɓi mashkur. Na tambayi nanarta ta ce tana gida. Ta ce wai da gaske kin karɓi girkin ne? Na ce ban karɓa ba. Amma ai ni ke ma ogan tun tafiyar mai aikin mami. Wani kallo Khadija ta yi min akan me ita matar ta shi fa. Na taɓe baki ni ya kalallame ya ce in rinƙa masa. Suka dubi juna Hafsa ta ce ikon Allah idan baka mutu ba za ka ga abun. Dama ana haka gaskiya ki canza taku Bilkisu. Ya za a iya mayar da ke kamar wata shashasha ta kwana da miji ki masu girki amma fa ki yi haƙuri ba zuga ki nake yi ba ki bijirewa mijinki ba. Mu ma nan duk muna da mazajen kowacce da ƙalubalen da ke fuskanta a tata rayuwar auren. Amma dai wannan ita ma ta fito ta yi kishi ne kenan idan ma ba za a bari ki 40 ɗin ba. Khadija ta rafsa tagumi ta ce Allah ji nake yi har zuciyata na tafasa. Wannan wani irin rashin ‘yanci ne ita? Ita ce mai ‘yanci ta ƙi yin girki ta kwana da miji mai jego da shiga kicin ta yi kwafa ta ce ku raba kawai ta yi nata ki naki shikenan. Ni kin gama budurwa ce a waje ba ma a aure ta shigo ba amma ta zama kamar kishiyata kuma haka nan nake haƙuri ya zaki lamarin nan na maza fa. Duk suka gama zantukansu ina sauraron su na kuma ɗauki shawarwarin su tsaf. Duk da ni ban ɗauka a ya Safwan sakare ya ɗauke ni ba shi yasa ya sa ni girki Farha na zaune. Yana mutunta ni ya mutunta nawa ban nemi komai na rasa ba bai musguna min ba. Mata nawa suka samu rabin abin da na samu a wannan zamani sai kuma in duba mazan da na aura a baya wanda na samu yadda na samu a yanzu sai nake ganin idan ban bi umarnin ya Safwan ba kamar na zama batulu. Me a cikin girkin da zai ci amma dai zan gwada ce mashi mu raba ta yi nata in yi nawa. Sun tafi ba jimawa ya Safwan ya shigo. Na tashi zaune daga bisa kujera ya ɗauki mashkur. Yaya dai? Ko kewar maman kika fara? Na yi ɗan murmushi sai na ce uhum. Ya ce uhum. Yi maganar ki. Na ce dama na ce ka raba mana girkin mu. Ni zan yi ranar nawa amma na bar kwana na sai na yi 40. Kallo na yi da kyau. Wani abu ya faru ne? Na girgiza kai. Babu komai. Na ga dai ita ɗin ma matar gida ce. Tana zaune ina mata girki. Ita kike mawa ne dama? Ya tambaya yana kallo na. To ai za ta kallon shashasha tana zaune ina mata girki tana kwana da miji. Shiru yayi kamar ba zai ce komai ba sai ya ce daga yau na yafe miki girkin Bilkisu. Yadda take da cikakken iko ke ma kina da shi. Zan kawo ki dafa ki ci abinki kamar yadda take yi. Amma ni ina ce na ajiye mata biyu zan samu inda zan ji sanyi. Daga babu na haƙura zan koma gidan mamina in rinƙa cin abinci. Farha kuma zan faɗi miki maganar da ban son in yi maganar wata da wata. Girkin ta bai min ba. Ni kuma an yi ni wanda bai yarda ya ci abin da bai mishi kyau ba a fuska ba ma ko a ɗanɗano. Da na same ta ita ma ba ta cikin matan da ba su damu ba dan mazansu su sun ci girkin su sai nake ci gidan mami da na same ki kuma ina cin naki. Amma daga kina ganin ke danne ki nake ina ɗaga ta na haƙura da cin nakin. Ki wanka ki man kwalliya ya ishe ni ma. Turis na yi jin wannan dogon magana kamar in ba shi haƙuri in ce zan yi sai dai na yi shiru. Ya ci gaba da wasa da mashkur. Ƙarshe ya miƙe da shi a kafaɗarsa ya fice ɗakin. Ya bar ni cikin nazari da saƙe-saƙe.
Na dai yanke zan ci gaba da yin. Da wuri na yi wanka, na yi ma Mashkur, sai na goya shi na shiga kicin. Ko nan na san na yi kewar Inna Jamila, Allah dai ya taimake ni har na gama tashin shi ɗaya. Na koma ɗaki na kira Rukayya Babangida, abokiyar karatuna. Na tambaye ta kan karatun namu, ta ce har yau ba a yin komai. Tun komawa hutu na ji daɗi, don ni ya zamo min ma a daidai tun hutun sabuwar shekara da aka yi har yau karatun ya ƙi daidaita. Sai da na yi sallar isha'i ina addu'a ya Safwan ya shigo. Bai zauna ba, Mashkur ya ɗauka ya fita da shi. Na miƙe na cire hijab ɗin, na koma gaban miro na kwalliya. Na gyara gashina, na sanya turaruka, sannan na baza kayan ina tunanin wanda zan sanya. Ƙarshe na haƙura da wasu riga da wando masu laushi kalar su sky blue. Na sanya suka lafe da fatar jikina. Sun tono diri mai jan hankali da Rabbi gwanin tsara halitta ya bani. Dogon hannun rigar gare ta sai daga wuya, tana da kwala da saman rigar yake a buɗe, saman ƙirjina a waje. Ɗan gyale na ɗaura a kaina, na zura takalmi, na juya gaban miro. Sai da na ga kamar ba ni ba, ina Anty Farha mai ƙaryar shigar Turawa. Na fito falon suna zaune kamar kullum. Mashkur na kafaɗarsa yana jijjiga shi. Anty Farha na gefen shi, kallo ɗaya ya yi min. Ya kau da kai ya sako Mashkur. "Zo ki bashi nono, kuka yake yi." Na isa gaban shi na miƙa hannu na karɓe sa. Kujerar da ke kallon wadda suke zaune na zauna, na ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, na ciro nono na sanya mashi. Ya ɗan tsotsa, na canza mashi, sai na miƙe na kai mashi shi na wuce kicin. Na yi ta kara kai na shirya mashi komai, da na gama na ce na gama. Ya taso yana zama, na zauna na zuba mashi. Wayar sai ya ci gaba da dannawa. Muna zaune mun yi mintuna ya yi 15, ya miƙe ya ce min sai da safe. Har ya ƙure maganina ina kallon bayansa. Cikin sanyin jiki na tattara komai na mayar kicin. Na wuce ɗaki, dama Anty Farha tun da muka hau dining ta ɓace. Na kwanta cikin damuwa da tunani iri-iri. Da asuba ya shigo duba Mashkur, don ƙa'ida ne sai ya shigo ya gan shi. Ina kan sallaya. Na gaishe shi, ya matsa inda yake kwance yana barci ya ɗauke shi. "Yau zan koma makaranta," na ce mashi. "Ba za ki koma ba, ki karɓi girkin ki. Kin ƙi sai makaranta ko?" Na maraice bai ce min komai ba. Ya tafi da Mashkur a kafaɗarsa. Ban fita ba sai da na sheƙa kwalliya ta ɗaukar magana. Na dake a falo, da zai fita ya ganni a nan ya ce min, "Ina Mashkur?" Na ce yana barci. Ya wuce zuwa ƙofa ta, ban bi shi ba sai da muka zauna da Aunt Farha da ta fito bayan fitowarsa. Da na shiga ya kwantar da shi, ya miƙo hannu zai taɓa ni. Ko me ya tuna sai ya janye ya tambaye ni yaushe zan yi 40 ɗin da na ce masa. Na ce saura kwana 9. Kai ya jinjina ya ajiye min kuɗi ya fita. Sauran kwanakin da suka biyo baya hakan ce ta yi ta faruwa. Da daddare zan matse in tsuke girki ne dai tun daga sau biyu na bari dan na gane da gaske yake ba zai ci ba. Yana dai mutunta ni ne ya je ya zauna ganin idon Aunt Farha. A kwana na biyun na samu kiran mamina ina gyara kayan Mashkur. Ta ce, "Ke ma kin bi sahun waccan ɗin ne? Ba a yi ma miji abin da zai ci?" Na ce, "A'a, a'a mami." Ta ce, "Kuma shine yake zuwa nan yana cinye mana abinci?" Na yi shiru. Ranar da ta yi maganar da zai shigo da abincin shi ya shigo. Ya zauna tsakiyar falo, na sha kwalliyata da riga da siket da suka matse ni dam. Ina zaune ina kallon shi. Aunt Farha ta fito wai sai ta je ta zauna za ta sanya hannu. Ya ce, "Ɗan saurara min malama, tashi ki ban waje." Ta miƙe ko bata zauna ba ta yi ɗaki. Idan zai fita in sheƙa kwalliya ta alfarma da kuma dage da gyara kaina, shi yasa na ƙi karɓar girkin. Aunt Farha ta shiga wani yanayi duk da ƙoƙarin dannewa da take yi ta hanyar yin fara'ar da ta saba. Wani lokacin fara'ar takan ƙi ba ta haɗin kai ta zama yaƙi. Ranar da na yi 40 tun safe na yi ma Khadija da Hafsa magana, suka turo min masu aikinsu suka haɗu da Hajjo suka fara gyaran gidan. Ɗayan wurin nawa ma na yi niyyar komawa, ni kuma na shiga na ya Safwan na fara gyarawa don gyaran duk na don na ƙiuya ake masa sai mana fata-fata take gyara. Kankace mai gidan ya ɗauki wani irin ƙamshi. Ban kuma daddare ba ranar na shiga kicin da nufin zan ba shi haƙuri don ni dai ban ji zan iya dauriyar miji bai cin abinci na ba. Farha da ta fita daga turaka ta koma ɗakinta. Tunda ta ji Bilkisu a falon shi tana gyarawa ta kuma san jiranta take yi ta fito. Tuna yau za ta kwana da Safwan ya kulle mata zuciya. Ta fita ta koma nata ta hau gadonta ta ji komai ma ya kwance mata. Ta tashi zaune ta shiga wanka, tana fitowa ƙamshi mai matuƙar daɗi ya riƙa shigowa ta window. Da ta dawo da ta ɗaga labule ta saki labulen, wayarta ta shiga ringing, ta isa ta ɗauka, ƙanwarta ce. Ɗiyar antinta, kayan da za su sanya na ranar birthday ɗin ɗiyar ƙanwarta ta. Ta faɗa mata kuɗin da za ta turo nata da na Afnan. Cikin shaƙaƙƙen murya ta ce za ta sanya. Ta cillar da wayar bisa gado ta koma ta zauna, tuna abin da ya yi saura a asusunta na ajiya. Idan ta kwashe za ta yi ma kanta ƙarƙaf. Safwan ya ƙi mata daɗin kai.
Tun yin auren shi kuɗaɗen da yake bata kamar bai san zafin su ba, yanzu ya bari komai sai mai muhimmanci yake mata. Sai ta tuna maganar da wata 'yar uwarta da ta zo gidan antinta ta ji Farha tana complain ta faɗa mata, kar fa ki ga laifinsa Farha, yanzu ba da ba ne ba, yanzu yayi aure ya san daɗin mace ta yi maka hidima don ta faranta maka, amma dan Allah ke me kike ma miji ne na farantawa, sai dai fa shi yayi maki, in kin bibiya ma ya samu wadda ta san kanta, ya bata ta gode, ta zauna ta shirya mashi girki, ta tasa shi sai ya ci, ba ke ba da ke dai a baki kuɗi. Antinsu da ke zaune ne ta tsaida ‘yar uwarta ta hanyar cewa ya isa, ganin Farha ta fara kumbura. Yadda Bilkisu ke yawo cikin shigar matsatsin kaya ta riƙa mata gilmi a ido, wani zafi ƙirjinta yake yi. Ta bugi katifa da hannunta, ba za ta iya zama tana kallon wannan takaicin da zai kusa ajalinta ba. Ashe da ciki ne ya sanya ta ta bar ta ta ci karenta babu babbaka. Miƙewa ta soma haɗa kayanta tana shawarar ta yi tafiyarta ko ta bari ya dawo. Da ƙyar ta haƙura ta bari ya dawo. Sanin ta tafi gidan antinta sai ta yi da gaske kafin ta samu ya bi ta kanta. Da muka gama gyaran gidan, wanka na sheƙa ado na dawo falon da yanzu Anti Farha ta rage zama a cikinsa, sai dai ta bar gidan ko ta shige wurinta. Cikin mamaki sai ga ya Safwan, abin da baya yi dawowa da rana. A nan falon ya tsaya ya ɗauki mashkur. Na ce ga abinci can ya Safwan. Kallo na kawai yayi, maimakon ya amsa min sai ce min yayi, amma aikin daga yanzu zai fara ba sai dare ba ko? Na yi murmushi, har yanzu aikin Anti Farha ne, sai dare nawa zai fara. Zai yi magana Anti Farha ta fito janye da akwati. Ta dube shi ta ce tana son magana da shi. Ya ce to. Ta juya ya bi ta, sun daɗe har na fara tafasa sai gashi ya fito kamar ran shi ya ɓaci. Ita ma ta fito riƙe da wani akwatin. Wuri na ya shige. Na matsa inda take tsaye. Ta ce zan tafi Nana. Tafiya kuma da ranar nan? Ta ce i, zan wuce. Ta koma ta ci gaba da kwaso kayanta da ban san sanda ta shigo da su ba. Isiya ta kira ya kwashe mata har zuwa mota. Sai da ta tashi motar ta ne na koma ciki. Kwance na same shi ɗaya ɗaya bisa gadona. Na ce saboda Allah, Anti Farha za ta tafi ko kai ba za ka faɗa min ba? Kallo na yi kamar ba zai tanka ba. Sai na ji ya ce ni ma dawowa ta yanzu ta ce za ta tafi. Dama an gama gyaran ne? An gama. Kayan da za a zuba mata ne ma ba su zo ba. Na ce ta bari har su zo, ta ce za ta koma gida. Na jinjina kai ya ce to yanzu dai aikin naki ya fara ko? Na yi dariya na ƙi magana. Miƙa ma waccan matar mashkur sai ki zo. Na ce ni fa na tashi ɗakin nan. Ya ce to bari sai dare sai mu koma can. Na fita na nufi ɗakin na Hajjo. Tun kafin ƙarasa na ji muryarta cikin hargowa tana faɗin wallahi tun wuri ki fita idona ki baro wannan matsiyacin gidan. Uwar me yake baki da nake ta fama da ke ki baro gidan kinƙi? Na murɗe handle ɗin na shiga da sallama, ta yi wata uwar zabura da har ta bani mamaki. Sai ta cire wayar tana faɗin a baban masu gida ne? Na ce ke da ba Hajjo kike ta faɗa. Ta kama yar dariya, ni da yara ne Hajiya, kin san yaran yanzu. Kin san yaran yanzu. Na ce haka ne. Na ji ki shiru, ko gajiya ce baki gyara kicin ba? Don haka nan na ji ban aminta da bata yaro na ba. Haba, wace gajiya Hajjo? Hajiya, yanzu ma zan fito. Na fita na mata ƙofar. Na koma gurin ya Safwan, na matsa zan kwantar mishi da mashkur gabansa, ya ce sanya shi gadon shi ki zo. Na matsa na kwantar da shi, ya taso ya kama hannayena zuwa gadon.
Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.